Duk duniya babu wata ƙasa da ake kiranta Israel, babu ita. Sai dai suna cewa sun karanta a cikin ainihin Zabura ta Annabi Dawuda. Annabi Dawuda yana ce musu, "One day you will come back to the promised land." Wata rana za ku dawo zuwa ga ƙasar da ne muku alkawari. Da haka suka je suka samu wani dutse wanda, kamar yadda masana suke cewa, dutse ne wanda bayan karnuka sun gama fitsari a kan shi, sai suka zo suka aje shi jikin masallacin Kudus. Sai suka ce, "Haza haikalu Dawud." Wannan shine wurin da Dawud yake ibada, kuma wannan wurin shine inda Dawud ya ce mana wata rana za mu dawo. Wannan dutse yana nan, sun aje shi jikin Baitul Maqdis. Za ka ga ko a talabijin ana nuna, sai ga Bayahude ya tsaya yana ta haka, yana ta hajijiya, yana ta hajijiya, zikiri yake, yana ta hajijiya, yana ta hajijiya. Duk waɗannan Kiristocin Najeriya da suke cewa sun tafi ainihin aikin hajji, in suka je suka ga Yahudawa suna yi, su ma sai su je, sai je. Shine wani yake cewa shi ma ya je har dutsen Annabi Dauda ya girgiza kai da ake girgizawa. Waye ya ce mishi yayi? Babu wanda ya ce mishi, kawai ya je ya ga ana yi. Wannan shine halin da Yahudawa suka samu kansu, jama'a. Babban saƙon da wannan aya take ɗauke da shi bayan tarihin waɗannan Bani Isra'ila, ayar tana nuna mana ne mu ma ga Allah nan ya aiko mana da annabin shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Idan muka koma mu ne wa wannan annabin fito na fito, idan muka koma waɗanda suka gaji wannan annabin suka zama su ne abeban kashewarmu, kamar yadda Bani Isra'ila bayan Annabi Musa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya musu baiwa da annabawa masu ɗimbin yawa. A gari ɗaya za ka samu annabi 100, za ka samu annabi 300 a gari ɗaya, kamar yadda yanzu a gari ɗaya sai ka samu malamai 100 ko malamai 300. Haka ainihin Allah Maɗaukakin Sarki musu baiwa da su. Malamai suka ce sai su kashe annabi 100 a gari ɗaya, sannan su je su buɗe shagunansu su ci gaba da cin kasuwa kamar ba su yi wa Allah komai ba. Wannan na daga cikin isharar da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa yaqtuluna nabiyina bighairi alhaq, suna kashe annabawan Allah haka siddan. Me laifin annabawan? Saboda annabawan sun isar da saƙon Allah. Wannan shine Allah ya ce zalika bima asau, wannan shine saɓon Allah su, wa kanu ya'taduna, kuma wannan shine ta'addancin da suka kasance suna yi. Innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To don kada Yahudawan da ke rayuwa a wannan zamani su ce, to ai su Allah ya riga ya tsine musu tun farkon duniya a bisa harshen annabawan Allah, don haka babu sauran alheri tattare da su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce abin ba haka yake ba. Da muminin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, da muminin Annabi Musa, da muminin Annabi Isa, abinda Allah yake so a kansu shine tsayuwa akan imani din da kuma mutuwa akan imani din. To a wurin Allah duk ɗaya ne. Naka sai Allah ya ce innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani daga cikin musulmi kenan a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallazina hadu, da 'yan mun tuba, waɗanda suka yi bautar ɗan maraƙi suka dawo suka ce sun tuba sun dawo ga Allah, wan nasara, da Nasarawa, su ne Nazareth, mabiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wasabi'ina, da masu bautar taurari da rana da wata. Ana danganta waɗannan cewa su ne asalin dangin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ana ce musu Kan'anawa. To waɗannan mutane masu bautar rana da wata da taurari, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa su da Kiristoci da Yahudawa da musulmi. Sai ya ce man amana billah, wanda duk ya yarda da Allah, wal yawmil akhir, ya yarda da ranar lahira, wa amila saliha, ya aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da cikakken ladansu a wurin Allah ubangijinsu, wala khawfun alaihim, kuma ba su da wani ainihin fargaba, ba su da tsoro, Wala hum yahzanuna, kuma ba su cikin damuwa ranar alkiyama. Wannan aya ta zo ne a matsayin tasliya, wato don Allah Maɗaukakin Sarki ya sanyaya zuciya ya kuma kwantar da hankalin duk wanda ya ji abubuwan da Yahudawancan suka yi, don kar ka ɗauka cewa Allah Maɗaukakin Sarki idan ya fushi baya hucewa. A'a, ma damar ba a kai ga ranar alkiyama ba, shikenan. Duk abin da kai wa Allah Maɗaukakin Sarki, ka zo ka tuba, ka yadda da shi, ka yadda da ranar lahira, ka yi aiki nagari, Allah zai baka lada, ya yafe maka laifukanka. Sannan kar ka zauna cikin fargabar tsohon aikin da kai, kar kuma ka zama cikin damuwar cewa to ko Allah zai karɓa aikinka ko ba zai karɓa ba. A'a, ka ji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa falahum ajruhum, Allah zai karɓa aikin kuma zai baka lada. Wannan ainihin wato ƙa'ida ce ta Allah Maɗaukakin Sarki wadda take da daɗi, kuma albishir ce ga duk wanda ya saba ma Allah. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi tubanmu. Wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما
Ubangiji ce wa iz ta'azana rabbuka, tuna lokacin da Ubangijinka yayi shela cewa la yab'athanna alaihim, lalle zai aiko musu su Banu Isra'ilawa, ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin kiyama, man yasumuhum su al'azab, wanda zai dandana musu mugunyar azaba. Wato a tarihin su, tun daga lokacin da suka rinka yin waɗancan ayyuka na barna da ta'addanci, zamani bayan zamani sai Ubangiji ya rinka turo musu wanda zai rinka musu azaba. Yau wannan ya zo ya azabce su, a wuce, a dan sarara su dan samu ƙarfi. Wata rana wannan sai ke zuwa ya azabce su, su dan sarara su yi ƙarfi. Wani ya sake zuwa ya karkashe su. Haka za a yi ta yi ila yawmul qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Wannan abu ne da aka wajabta shi ga waɗancan mutane saboda kafircin su, saboda bijirewarsu, saboda ga kuma dangin abin da Allah ya haramta musu. Fa bi zulmin min alladhina hadu حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. Saboda wannan sai Ubangiji ta'ala ya haramta musu daɗaɗan al'amura. Saboda wannan yawan barna sai Ubangiji ta'ala zai turo musu wanda zai rinka musu azaba. Malamai suka ce haka ya faru a tarihi. Suka zo suka samu Buktanassar, wani sarki a garin Babila, ya yi musu azaba, ya wahalar da su. Wannan tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan zuwan manzon Allah, manzon Allah ya yake su, aka karkashe su a lokacin da aka yi yaƙin abin nan Banu Qurayza, aka karkashe waɗansu. Haka Banu Qainuqa aka kore su, haka Banu Nadir aka tarwatsa su, haka aka zo aka yi gazo Khaibar, aka karkashe waɗansu, aka tarwatsa su. Haka lokacin Umar dan Khattab ya kore su daga Baitul Maqdis. Haka lokacin wane ne, haka lokacin Salahuddin al-Ayyubi ya yi musu azaba. Haka Hitler ya zo rinka bin Yahudawa yana karkashewa a duk inda suke a yaƙin duniya na biyu tsakanin 1939 zuwa 1945, ya yi musu azaba. Haka kuma manzon Allah ya faɗa cikin Sahih Bukhari, ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai yaƙi ya barke tsakanin musulmi da Yahudawa. Ba Yahude zai je ya ɓuya a bayan dutse, yana so ya tsira da ransa, dutsen wannan ko bishiya, ya ce da musulmi, "Zo ya musulmi, ya bawan Allah, ga ba Yahude a bayan, zo ka kashe shi." Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Musulmi, sawa'un mu ne mun cancanta mu zama haka a yanzu, ko waɗansu daga cikin ƴaƴanmu da jikokin jikokinmu da za su zo, waɗanda za su cancanta, waɗanda za su yi riko bil asbab, sababba na cin nasara, sababi na takawa da imani da tauhidi da aiki na gari, sababi na ƙarfi na duniya, na ilimi, na wayewa, ba na gidadanci ba. Dan ba Yahude dole sai da imani da takawa kafin ka iya fuskantar sa, sannan kuma dole sai da kimtsi na ilimin zamani kafin ka iya fuskantar sa. Ilimin zamani kadai ba yadda ka iya da Bayahude. In ba haka ba, America ta ninka Isra'ila sau nawa, amma yanzu haka siyasar America kuma Isra'ila take sarrafa ta. Karfin technology din America bai ƙwace su ba, ƙarfin technology din Japan da Rasha duk bai ƙwace su ba daga hannun Yahudu. Yahudu suna buƙatar mutum mai ƙarfin technology, mai ƙarfin imani da takawa da tsoron Allah. Shi aka rasa yanzu a duniya. Musulmai a yanzu akwai waɗanda suke ƙarfin imani da takawa da tsoron Allah, amma mun zama du'afa A ɓangaren kimiyya da fasaha da cigaban zamani mun watsar da wannan. Waɗansu ma suna ganin boko ma haramun ne, ko in ka iya boko, in boko ɗaya sai ka shekara mai tan a jahannama. Kaga wannan shine barnas. Amma idan aka samu lokacin da za a yi aiki da ka'idar wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, ga takawa, ga imani, ga tsoron Allah, ga wayewa ta duniya. Mutum ya waye a lahira, ya waye a duniya, ya san hanyar da ake bi a tsira a shiga aljanna, ya kuma san hanyar da a nan gidan duniya dan duniyarsa ba zai masa wayo ba. Haka ake son musulmi ya zama, namiji ko mace. To daga wannan lokacin ne mulkin duniya zai dawo musulmi, amma ba wai da yawa ba a lissafa a ce mu miliyan kaza ne, wannan ba zai wadatar ba, sai ya zanto taron tsintsiya babu shara. Wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamah man yasumuhum su'al azab. Allah ya yi shelar cewa zai turo musu har ya zuwa tashin kiyama wanda zai ɗanɗana musu munin azaba. Inna rabbaka lasari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawar uquba ne. Wa innahu laghafurur rahim, lalle Ubangijinka mai gafara ne sannan mai jin kai ne. Wa qatta'nahum fil ardi umama, wa qatta'nahum, mun rarraba su, fil ardi, a ban kasa, umaman, al'umma al'umma. Ubangiji ta'ala ya tarwatsa Yahudawa, bai bar su aure guda ba. Suna gudun hijira a Rasha, waɗansu suna Amerika sun laɓe, waɗansu suna Japan, waɗansu suna China, waɗansu suna Ingila, waɗansu suna Belgium, waɗansu suna Habasha, waɗansu suna Morocco, waɗansu suna Algeria, waɗansu suna Spain, waɗansu suna Yemen. Duk da talaucin Yemen akwai Yahudawa. Waɗansu suna cikin ƙasar Egypt, Alexandria, waɗansu suna ina ne, waɗansu suna ina ne. Qatta'nahum fil ardi umama. Saboda sabon Ubangiji Allah ya musu wannan hukumar. Shi yasa fa tura mulkin mallakar Ingila suka yi suka kitififi da suka dasa su a Gabas ta Tsakiya don a samu musu daula a cikin tsakiyar Falastinawa, kuma aka riƙa sa suna hijira su dawo ko ina. Kuma suka zo suka yi mafarkin cewa to tunda sun kafu a nan wurin ƙarƙashin jagorancin Ingila da daurin gindin Amerika, to sai sun samar da abin da ake kira Greater Israel, katuwar Isra'il, tafkekiyar Isra'il, wadda za ta fara tun daga kogin Jordan har sai ta hada da Bahar Maliya. Duk yankin ƙasashen yankin Gulf za su shiga tana cikin map ɗin Greater Israel. Iraki, Iran duk suna daga cikinta. Amma da Ubangiji ta Allah ya tashi kunyata su, inda suka wawaka a ƙasar Isra'ila, a cikin Palestine kai, inda suka kwata da ƙarfin tsiya, yan sai sun yi ganuwa, sun yi katanga su zagaye kansu. Kaga ina mafar, ina batun Greater Israel? Yara yan ƙanana ba da tankar yaƙi ba, yara yan ƙanana da bakan danko da duwatsu suke yaƙar su. Tankar yaƙi, ga soja a sama da jirgin sama ƙilar zamani F-15 yana ruwan bama-bamai, yaro da bakan danko, yaro da dutse a hannun shi ba komai, yaro ɗan shekara 7, ɗan shekara 8, tanka ta taho, yaro yana fuskantar ta. Shine wani mai hikima ke cewa: tiflun saghirun wal madafi'u hawlahu mabhuratun wal ghasibuna tabarramu, fi kaffihi hajarun wa tahta hizaihi hajarun wa wajhu aduwwihi mutawarrimu, sakata ar-rasasu aya hijaratu haddithi anna al-aqidata quwwatun la tuhzamu. Yaro ɗan kankane, ga rugugin igwa, ga rugugin tankar yaƙi, amma wannan bai rikitar da shi ba. Shi mai tankar yaƙin na tsoro, yaron da dutse a hannunsa baya tsoro. Fi kafihi hajar, ga dutse a hannu, wa tahta hizaihi hajarun, ga dutse ƙarƙashin kafarsa ya taka, idan ya jefa wannan ya tona ya ɗauki wannan. Wa wajhu aduwwihi mutawarrimu, fuskar dan adawarsa kuma ta kumbura saboda jifan dutse. Yace sakatar rasasu, bindiga ta yi shiru, ya hijaratu haddithi, ya kai hoge yi magana, annal aqidata quwwatun la tuhzamu, aqida wata fawa ce da ba a cin nasara kanta. Wane mutum? Wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna zalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiati. Mun jarrabe su bil hasanati, da lafiya da wadatan arziki a wani lokacin, was sayyiati, da rashin lafiya da koma bayan tattalin arziki a wani lokacin, la'allahum yarji'un, ko sa kawo mu zuwa hanya wadda take ta gaskiya, ko sa koma zuwa ga tafarki wanda ake son su rayu akai. Saboda yadda lokaci ya ja, sai mu dakata a nan gurin. Yau da daddare idan Allah ya kai mu ƙarfe 1 daidai za mu fara Qiyamul layl ƙarfe 1 daidai a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi a Damboro, ƙarfe 1 daidai.
Cikin ƙa'ida guda uku. Ya halatta ka roƙi ɗan adam ɗan uwanka wanda ba Allah ba, amma idan ya cika ƙa'ida nawa? Ƙa'ida uku. Ƙa'ida na farko sai suka ce an yakuna hayyan, dole wanda zaka roƙa ya zama yana raye bai mutu ba. Kar ka je kabarin wani shehi ko wani mutum ko wani salihin bawa ka je kana roƙonsa haihuwa. An fahimta? Ka je kana roƙonsa albarkar rayuwa. Ai suna nan da yawa masu zuwa haka. Ka je kabarin shehu yana cewa taimake ni ya kai shehu, wallahi baya jin ka, shi me kake yi? Dama za ka tafi kasuwa da yafi maka. Na biyu sai ce an ya kuna ƙadiran, dole wanda zai zaka roƙa ya taimake ka ya zama yana da ikon yi, wanda ɗan adam yana iya, ba wai abin da Allah ne kaɗai ke iya yi. Misali kaman abin da Allah kaɗai ke yi, kamar azartawa da talautawa ke iya yi, kashewa da rayawa ke iya yi, ba da haihuwa da aka sansawa ke iya yi. To ba za ka roƙi kowa wannan ba, dan Allah kaɗai ke yi, dan adam baya iya yi. Ba da lafiya da rashin lafiya ke iya yi, ba wani wanda yake in ba Allah ba. Dan adam baya iya wannan. Dan haka in ka roƙi wani dan adam wannan, kai wa Allah shirka. Amma sai na ga ina da buƙatar naira 2,000, sai na ga wani shaddan shi ta ɗan yi ƙilli haka, da ganin wannan na gaba zai rasa 2,000. Sai na ce da Allah wani, da Allah ko zan ɗan samu 2,000 wajen ka, wallahi wata buƙata nake so in solve. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta ka roƙe shi ya baka, saboda yana da ikon da zai iya yi. Na ya cika ƙa'ida uku. Na ukun shine an yakuna hadira. Dama na ce an yakuna hayyan qadiran, ya zama yana raye yana da iko. Na uku ya zama hadiran, yana nan a wajen, ko kuma zaka iya kiran shi a waya ka same shi. To da Allah ka taimaka min da kaza. To sunan kaga a nan sahabbai da suka ce ko abin su ya faɗi ƙasa ba sa roƙo ne ba su. Nan su sun iya kangewa ne, su suna ganin ma ko da mutum zai iya ma ba za su iya roƙonsa ba. Eh, akwai wannan matakin gwargwadon imaninka da irin yadda kai kake da rayuwanka. Dama akwai wasu mutanen da ko me zai faru da su a rayuwa ba za su yi roƙon kowa ba, sai dai in su mutu. Yasa aka ji Allah ya ce lisa'ili wal mahrum, saboda yasa akwai wanda ba zai iya roƙon ba, har ma ya fi ba da, har ya ma fi ba da muhimmanci a ba ma wanda ba zai iya roƙon ba. Ko kuma mun san bayawa da wanda suke roƙon mu, wanda bai iya roƙon ko zai mutu ne da waye waye ba za a bashi ba. An bayyana abin da kyau? Har annabi yake cewa ba miskini ba ne wanda yake iya samun loma biyu zuwa uku. Miskini shine wanda yake cikin damuwa ba wanda ya gane. Wala yas'al yasabuhumul jahilu agniya, sai ce min at-ta'affufi la yas'aluna an-nasa ilhafa. Idan ka gansa sai ka ɗauka suna da wani miliyan ne, amma wallahi ba su da komai, ba sa roƙon kowa komai ne, amma suna cike da damuwa da talauci. Amma an ka gan shi da ɗan wanka dai, shi dai yana son tsafta, za ka gan shi ɗan fefes, ya ɗan sawo jallabiyansa, ya ɗan fito, ya ɗan zauna abinsa, yana ɗan danne dannen wayansa. Amma a gidansa bai da abin da zai ci gobe. Sai annabi ya ce irin wa'annan ya kamata ku riƙa taimakawa fiye da wanda suka fi, domin su sun fi shiga matsala fiye da wanda suke bayyana matsalarsu. Su sun fi shiga matsala. Yasa aka ce an fi ba da ƙarfin a taimaka wa fakiri sama da miskini, tare da cewa miskini ya fi fakiri wa talauci. An manta abin da kyau? Ya ko a cikin danginku ne, wanda bai fiye kawo buƙata ba, ba a fiye masa ba, sai a tunanin cewa kamar shi bai da buƙata ne, kuma yana da shi. Wanda su suka fi cewa da Allah ya taimaka, su kuma bas su buƙatar su ma bata kai wanda baya faɗan ba, shi kawai bai faɗa ne. Da haka shi miskini duk wanda ya tashi yin sadaka ya san gidansa, saboda a yanayin rigar da yake sakawa da yanayin yadda yake jawabin cewa yana cikin damuwa. Da haka duk wanda ya tashi yin sadaka sai a tara mai kayan wata guda gaba ɗaya a gidansa. Shi kuma wancan fakirin saboda ba a iya ganewa sai ya zauna bai da ko sisi. Da ba ku bai ci abin da kyau ba, haka rayuwar take. Ko ya ce ka ga mutum wai ba ma guje, ma yarinya ta ce da ba ma guje bala, ta gashi da babbar riga da rawani, ta ce bala, sai ce ke dai ga mutum shi ba ma guje. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaya daga cikin mutanen da baya jira ya roƙe shi sallallahu alaihi wasallama.
Akwai abin da ake cewa body language. To yanayin mutum. Kai kana ganin sa, kai ka gane cewa wanda yana cikin damuwa ko yana cikin yunwa ko yana cikin wani kasa. Ba sai ka tambaye shi ka matsa mai da tambaya ba, kawai kana da shi ka bashi. Har wani ya taba zuwa ya roki manzo Allah, ya ce ya Rasulullah taimaka min. Annabi lokacin bai da komai a hannunsa. Sai annabi ya shu sai ya ce to je wajen wane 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 ka ce ni manzo Allah na ce dan Allah ya baka in ji. Sai mutumin sai ya tafi can, sai sahabbai suka ce manzo Allah to me yasa kai ba za ka ce baka da shi ba, sai ka matsa maka kanka ya Rasulullah. Sai annabi ya ce ba na so in haɗa mai kaskanci ne guda biyu. Ga kaskancin ya roƙa kuma a ce bai samu ba. Abu biyu ya haɗa masa. Ya gama jawabin sirrinsa da buƙatarsa. Sai yasa in mutum ya zo maka da buƙata ya zana ta jawabi, wallahi ina da kaza, in ka san baka da shi kaka bari ya karasa jawabinsa. Da ba ku fahimci abu da ke. Ko ba gane ba? Kun gane? In dai ka san ba za ka iya masa ba, kar ka bari ya karasa jawabin. Domin zai ta tona asirinsa ne a banza ba biyan buƙata. Haka ni mutum ya zo yana man jawabi jama'a kaza kaza, sai in ce dan dakata, buƙata kake da shi, to bari na samu zan baka, ba sai ka karasa sauran jawabin ba. In kuma ina da shi in ce to ba sai ka karasa ba. Wani ma akwai wanda muka da shi zai rantse da ce ba sai ka rantse ba. Rantsuwa kuma akan me? Yana da shi ya zan baka. Jama'a an fahimci abin da kyau? Mun sha kawo misali kamar hadisi Abu Huraira da yake cewa, ya ce akwai sanda yunwa ya dame ni, ya ce amma ba zan iya roƙo ba. Abu Huraira. Mun sha kawo wannan hadisin a babin wannan. Yace ba zan iya roƙo ba. Yace sai na yi ta dabara, sai na zo na samu guri a bakin hanya sai na zauna. Duk wanda ya wuce sai dan da yake shi mutum ne wanda yake son ilimi. In ka dan kana da wani abu na ilimi sai ya ce to zai zo, zan zo wajenka ka ƙara min wani ilimi. Yana zaune kawai sai ya ce sai na ga Abubakar. Shi Abu Hurairah da kanshi yake fara. Ya ce sai na ga Abubakar ya zo wuciya, sai na ce mishi ya Abubakar, ko akwai wani ilimi da zan iya samun karuwa da shi a wajen ka in biyo ka gida? Shi kuma manufansa in ya je gida ya dan samu abin da zai ci. Shi ne manufan. Ba zai iya roƙonsa kai tsaye ba, amma yana so kaga daga nan an je gida ya ce to ku ka bai tuwo kafin a gama karatu. Ya ce kawai sai na faɗa wa Abubakar haka, sai Abubakar ya ce a ba wani sabon ilimi, ya wuce. Umar ma ya zo na mai wannan jawabin amma ya kasa gane shi ma ya ce kai ba wani jawabi kaji. Ya ce ina zaune kawai sai ga manzo Allah ya zo wuce. Ya ce annabi yana zuwa zai gane ina jin yunwa. Kawai zai duba body language da ake cewa. Ya ga yanayi na zai ce kai wannan yana jin yunwa. Ya ce Abu Hurairah, sai na ce na'am, ya ce biyo ni mu je gida. Sai na tashi kawai sai na bi manzo Allah. Ya ce muna zuwa gida sai na ga ya ciro ya ɗauko wani ƙwaryar nono. Na ɗauka zai bani in sha ne, sai ce in tafi masallaci. Akwai ma almajiransa a masallaci, ya ce in je in raba musu nonon. Ya ce a lokacin ma bai iya. Eh? Kaga kai da zaka ce to ba za Allah dawo fa. Sai ce je ka raba musu. Ya ce wallahi haka na kama hanya ni kai na san da buƙata. Kaga kai ne ba sa'a ba sai ka dan je ka dan labe. Ka dan diba naka. Shi kansa ya tafi direct kuma ya je raba musu kuma komai bai dawo da shi ba. Yana dawa sai ya samu manzo Allah sai ya zauna. Sai annabi sai ya kalle sai ya dariya ya ce tsora ni da kai ko? Tsora ni da kai ko? Sai ce ƙwarai ya Rasulullah. Sai kawai sai annabi ya dan juya sai ya ɗauko wani ƙwaryar nono. Sai ce to karɓa sha. Ya ce sai na kama sha. Idan na sha na ɗan sakko da shi sai annabi ya ce ƙara. Sai in ƙara mayar da kai. Idan na ɗan sakko da shi sai ce ƙara ƙara. Sai in ƙara mayar da kai in ta ƙwanƙwala ina ta sha ina sha. Da na sake sakkowa da shi annabi ya ce ƙara koma ka ƙara sha ka ƙara sha. Ya ce haka annabi bai gushe ba yana cewa ƙara ƙara har sai da nace manzo Allah ba wani guri a ciki na ba masaka tsinke ta cika. Sai annabi ya ce to kawo ne ma in sha. Sai ya karɓi raguwan da Abu Hurairah ya sha shi ma ya sha. Wanda yana nuna tawalu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya cin raguwan mutane sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice dai wannan hadisi yana nuna cewa akwai mutane da dama da suke cikin matsala, baya haramtuwar roƙo, sai dai me in lalura ta shi ta same ka kana so kai roƙon, kai roƙon iya lalura ka ci gaba da yi. Domin annabi ya ce man sa'ala nasa takassuran, duk wanda ya roƙi mutane saboda ya tara kuɗi, ya tara kawai so yake wadata ta hanyar roƙon. Annabi ya ce fa inna ma yas'alu jamran, to ya sani yana roƙon garwashin mutane ko ba zai taɓa yin arzikin ba. Kawai so ake idan buƙata ta same ka to iya na lokacin ake so, in ta wuce wannan lalura to Kar ka ƙara roƙon kowa komai, tafi kasuwa kai sana'a. Da haka irin wannan bara da ake ta yi a ko'ina ba addini ba ne, ba addini ba ne. Sawa'un bara ne ta almajirai masu karatun allo, sawa'un bara ne ta mabarata na mutane, wala ba addini ba ne. Shi bara yana halatta ne a sadda kake da matsala.